Allah ka shirya mutane na, fa innahu la ya'lamu, da ban sani bane, ban sani bane, ban sani bane. To kai koyi da manzon Allah. Idan an maka abu na jahilci, ka yafe. Duk sanda aka yi maka abu na jahilci ka yafe, darajan ka ya karu fiye da kace zaka rama. Dan ramuwan da ya ɗauki darajar ka. Sai na Abubakar yana zaune gaban manzon Allah, sai wani mutum banza makiyin shi ya zo ya zagi Abubakar. Abubakar bai rama ba. Ya sake zagin sa, bai rama ba. Da ya rama a na uku, sai annabi ya tashi ya tafi abin shi. Sai Rasulullah ya zage na farko ban rama ba, na biyu ban rama ba, na uku na rama ka tashi. Ya ce ai na farko ina ganin mala'ika ya rama maka, na biyu na ga mala'ika ya rama maka, na uku nan da ka rama shi mala'ikan ya tafi, shi ya tsaya tsakaninku. To ashe kenan abin da ake so, ka kwaikwayi annabi wajen haƙuri, ka kwaikwayi wani annabi wajen iya zama da mutane. Yan adam da kake ganin mun nan, ‘ya'ya za ka haifa guda huɗu, ko halin shi daban, kila gida daban daban ka auro uwarsa. Wannan uwan ta zo da kwaɗai, ka haifi ɗa mai kwaɗai. Wannan ka zo da mai girman kai, shi ma ya shiga layi. Wannan ta zo da ɗan in ka aje wani abu ɗan wabce, ita ma ta shiga layi. Ko duk kuma kayan gari. To iya zama da mutane kowane irin hali, manzon Allah ya zauna da mara haƙuri, ya zauna da mai kwaɗayi, ya zauna da mara kunya, ya zauna da kaza. Kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shirya ka. Kai koyi da annabi wajen ya kau da kai. Ai ana maka abu ana son kai fushi, ka kau da kai. Wani ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah, kai mun wasu ce kar kai fushi, la ta galaba, kar kai fushi. Yace in ne bai shi, in kana tsaye zauna, in kana zaune kwanta, zai tafi. Da zaran ka yi fushi ko magana. Wannan ne halayen manzon Allah: gaskiya, kunya, iya zama da mutane, tausayi, tausayi, ka tausayi al'umma annabi Muhammad, ka tausayi 'ya'yanka, ka tausayi al'ummanka. Wannan shine abin da koya mana, shine ainihin son annabi, girmama annabi, so shi a ƙauna a zuciya, sannan kwaikwayon halayensa. Ba ganin shahanan mu irin shi Ibrahim, sai Ibrahim radiyallahu ta'ala, in an cuce shi an cuce shi, sai ce ni ba ni da maki, ina da shi ma na yafe masa, ni ina da shi na yafe masa. Yace har Kaduna ya faɗa mana kai, ce ni Ibrahim ba ni da maki, in ina da maki ma je na yafe mishi. Lokacin da aka dinga cutan shi nan mu da abin da sauransu a zamanin Sardauna, ai da yawa a su ba sani ba, akan kabarin da ake dukan mutane da sauransu. Allah ji kan shi a teku na Kano ya ce za mu yi masa adda. Shi bana ya ce a talami zata shi Tijani ya fasbiru ala kai da adai. Ku yi haƙuri, ai annabi kuke koyi. Ku yi haƙuri bisa kai da adai, madadda an tun sarura a taimake ku. Amma an baka haƙuri ba, Allah ya ce ban tare da kai, inna Allah ma'a sabirina. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka kwaikwayi haƙuri. Dole in ka tara mata a gidan gan ma kai da haƙuri za ka yi ta saki. Ko? Ta ce kai wani ne bai da haƙuri. Kai kuma ka san bala'in da kake sha. Kana shan bala'i, a zage ka, kaje ta zage ka, a ce kai haƙuri. Duk mai hankali ba zai ce zage ta ba, zai ce yi haƙuri da yi haƙuri. Ce waɗannan mutane ba san bala'in da nake kama da shi. To kai haƙuri, ka ga in mata ne a kaje gidan manzon Allah sun taba kewaye shi, ya Rasulullahi, kai ne sarkin kyauta, in an kawo kuɗi ka ba mutane kyauta, mu ba za ka ba mu ba, kai kaza kai kaza kaza, mu ba mu yadda ba. Sai da Allah ya masu gargaɗe ce annabin nawa ni ba ina fushi don shi, ba na fushi don kaina. Ka gaya masu duniyan suke so in ba su, amma zan kore su ba. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna hayata dunya zinataha fa ta'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna. Har sai da Allah ya ce asai rabbu in talakunna ay badila wa azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin hafizatin sa'ihatin sayyibatin. An gidanka ma ka fara koyon annabi, koyon annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tara mata biyu, kar ka tambayi haƙuri wuri shi, don kullum yana cikin fushi. Don kuna shiri da wannan, wannan tana cewa tsinani, balle su kai uku murhu kenan, balle su kai huɗu. To annabi da ya tara tara ba da sauransu. To na ka dole ne ka kwaikwayi haƙuri da gidan kama da wannan da sauransu. Wata ɗan zuga ta a zauna lafiya, waɗansu a ɗan zuka wani abu ya haƙuri kar kowa gani, a zauna wani zauna lafiya. Koyi da manzon Allah kenan. Haka nan matan za su tara su ce kaza, ce a'a, Kishi tsakanin mata. Akwai ran da manzo Allah yana ɗakin Aisha, wata ta yi abinci irin na jin daɗin nan, ta ce a kai manzo Allah. Ana kai mata, ta ce ni kaga rashin kunya dai a ɗaki na, ta buge kwanon ya ƙare. Allah bana fushi don annabi. Da za kai da zai saki Allah ce asiran rabbu in talaku kunna ku ne wani. To kaga an yi haka ne don kai koyi da annabi. Karka ce ni kai na ai mata na ta ba zan ci ubanta. A Allah ya baka da hankali. Baka da hankali. Ka bari ne da ci ubanka din. Kaga irin waɗannan duk koyi da annabi. Balle a ce kana da jama'a, kana da almajirai. Wani yana nan bai da hankali, shi abin da ya dame shi kawai ya gana mai. Wani yana nan kawai shi wawa ne. Wani yana ina kayan ka ne ya zaka zubar. To shine aka ce kai koyi da manzon Allah. Allah yana cewa na fasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri, hakurin ka bai zama sai taimakon Allah. Annabi har ya bar duniya bai taɓa la'anan wani ba, bai taɓa la'ana, amma wani Allah ya tsine akai.